Tunda Sardaunan Kano ibar gwamnatin jihar Kano, ban ga wani mutum a matsayinsa na ɗan siyasa da ya ɗauki wannan salo na kyautata rayuwar al'umma irin shi Honorable Abdulkarim AA Zaura ba. Aikin da ike yi sai da ka danganta shi da gwamnati. Wannan ita ce ta sa ba ma jam'iyyarsa, billahi azim idan igan bai sanni ba. Amma ina faɗa saboda irinsa muke buƙata a jihar Kano, irinsa muke buƙata a jam'iyyar PDP, irinsa muke buƙata a kowace irin jam'iyya banda jam'iyyar APC. Domin jam'iyyar APC ita ma ta riga ta ci amana talaka, ta riga ta yi wa talaka kashi a hannu, ta riga ta yaudari talaka, yaudarar da har abada talaka ba zai ƙara yarda da ita ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru su ido.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka a kasancewar wannan lokaci da muke gani, lokaci mai cike da tarin nasarori a tafiyar mu ta jam'iyyar PDP. Sannan kuma lokaci ne da ya kamata mu fito mu gode wa Allah da Allah yake ƙara ba wannan jihar Kano mutane muhimmai, haziƙai, mutane masu mutunci, mutane da kulle yaumin suna kwana suna tashi da damuwar jihar Kano da halin da al'ummar mu matasan jihar Kano suke tsintar kansu a ciki. Wannan yayi daidai da tarbiyya ta jagoran mu Malam Ibrahim Shekarau, wanda a yanzu haka wanda za mu ce ya ɗauki wannan gaɓara a Kano, to ba mu ga kamar Honorable Abdulkarim AA Zaura ba. AA Zaura ya ɗauki halayyar Sardaunan Kano wajen ceto jihar Kano daga faɗawa hannun muggan ɗabi'u da matasa suke tsintar kansu a ciki na wasu jihohin daban-daban. Ma'ana harkar shaye-shaye da harkar daba da harkar ƙwace. Yaya za a yi matashin jihar Kano wannan ɗabi'a da take so ta shigo yayi Allah wadare ita, ya ture ta gefe, ya ɗauki kansa a matsayin mutum mai daraja a duniya, mai daraja a wannan jihar tamu, wanda zai dogara da kansa a fannin kasuwanci, a fannin neman ilimi, a fannin kyakkyawar ɗabi'a da zamantakewa ta rayuwa.
A yawancin lokuta idan aka je AA Zaura ya yi makamantan waɗannan ayyuka, cewa kake yana koyi da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, bayan kuma al'ummar jihar Kano ba su manta ba, banda irin tsarukan adaidaita sahu mai Shekarau ya lokacin da yake nasa gwamnatin.
To, Malam Abdulrahman, idan ka ɗibi limaman masallatan Juma'a, Malam Ibrahim Shekarau shi ya fara musu albashi. Idan ka ɗauko fannin ilimi, saboda gogewarsa da gudunmawar da ya ba ilimi, shi yasa a gwamnatin tarayya ma aka bashi minista. Idan ka ɗauko gurare, musamman yanzu da ake fama da rashin ruwa, wanda shi Malam Ibrahim Shekarau shine mutumin da a fannin ruwa ya gina matatar ruwa sukutum a jihar nan, ba a tsinci kai a cikin halin da ake ciki ba. Shine isa ka ga Malam Abdulkarim AA Zaura yana ɗebo manyan motoci iya kai su unguwanni domin mutane su sha, domin mutane su samu abin da za su yi abinci, za su yi addini da sauran ibadu. Malam Abdulkarim AA Zaura ya fitar da irin mutanen da suka ci jarabawa jihohi daban-daban, ya sa wakilansa irin su Alhaji Ɗahiru Mai Huddadu. Na ga yadda suke ba da kuɗin qualifying, kuɗin SSCE, NECO da WAEC, ana biya wa mutane. Ba fa gwamnati ba ce, kuma ba wai ci ba. Wannan na san sanda Sardauna yake biya a 'yan talaka irin wannan. Shi yasa na ga tunda Sardaunan Kano ibar gwamnatin jihar Kano, ban ga wani mutum a matsayinsa na ɗan siyasa da ya ɗauki wannan salo na kyautata rayuwar al'umma irin shi Honorable Abdulkarim AA Zaura ba. Kuma ina ƙara godiya da yabo ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wanda daga zuwansa shi ma yake yaƙi da harkar daba da shaye-shaye da mugun ɗabi'u. Ina godiya again da shi Commander General na NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda dukkanin wa'annan mutanen da sauran hukumomin tsaro Abdulkarim AA Zaura ya kirawo a jihar Kano, ya kirawo masu unguwanni da limamai domin su ba da shawara, domin a ga yaya zai taimakawa al'ummar jihar Kano wajen daƙile wannan, a samo da matasa jari da abin da za su yi sana'a domin su ƙaurace daga faɗawa wata ɗabi'a. Amma a nan na yi takaici ga Alshak Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda da yawa da suka je taron nan Abin da muka ringa ji mutane suke ta faɗa, yaya kawai sai dai sunan Alshak Daurawa aka gani a jikin kujera ba a gan shi ba, ko dan ba gwamnatin Kwankwasiya ba ce ta yi. Mu ko mun san ba harka ce ta siyasa ba, harka ce da ta dame ka, ta dame ni, ta damu wancan ɗan jam'iyyar, ta damu kowa ma a jihar Kano.
Amma shi kenan dan ba ku gan su a taron ba sai ku ce siyasa ce ta hana su zuwa, alhalin shi jagoran AA Zaura ya ce ba dan siyasa ya ba.
Idan ana taro na irin gyara zukata, na irin seta sahun al'umma su dawo na gari, to Daurawa ake rakawa a matsayinsa na kwamandan Hizba, a matsayinsa na wanda kullum gwamnatin jihar Kano shi ta ba amana na ganin yaya rayuwar matasanmu za ta zama cikin ɗa'a da mutunci akan turbar addini da kyakkyawan al'adarmu. Amma abin takaici, mutane sun so su ji faɗakarwa daga bakinsa da kuma tunasarwa da kuma yadda duk wanda fa na faɗa ma ka gani a gurin Daurawan ya rako shine amara ƙirjin biki, domin ko ba akan matsayinsa na kwamanda ba, yana ɗaya daga cikin babban malamin da duniya ma take a ƙaruwa da shi ta fuskar addini. Amma ba mu ji daɗi ba mu na rashin ganinsa a gurin taron, saboda mu mun san muhimmancin taron, duniya tana alfahari irin wannan taron. Sannan mu a jihar Kano irin wannan taron idan baka ganin irin su Daurawa sai ka rasa yaya ina abin yake. Ba kuma daidai ba ne a ce sai ka gan shi a fuskar siyasa ko kuma ɓangaren gwamnati. Na sha faɗa, wannan taron ba na gwamnati ba ne, ba na siyasa ba ne.
Mawaro, idan za ka masa uzuri, ba mamaki kila sun isar da saƙonsu na ba da haƙuri, kila wani dalilin ne ya hana su taruwa. Kuma shi kansa uban taron ai har kira ya riƙa yi da gwamnatin Kano ta zo a haɗa hannu domin yin aikin tare.
Wallahi shine yasa mu kiran da irin yi gwamnati ta zo, duk wanda gwamnati za ta turo sama da Daurawa ne, bai kai Daurawa ba, domin ofis ɗinsa ne. Kuma da Allah ya sa mun ji uzuri ko wakilci, za mu yi farin ciki, za mu ji daɗi. Amma irin wannan aikin alherin da ake asasa a jihar Kano, irin wannan gyaran tarbiyya da mai girma Abdulkarim AA Zaura ya ɗauko zai wa al'ummar jihar Kano, mu ba ma jin daɗi a ce ba mu ga fuskar irin Malam Aminu Daurawa da sauran malaman da aka ce ya kamata ma a gansu a gurin. Duk da wasu da yawa duk ba su samu katin gayyata ba kamar shi da ifi samun karramawa, domin cikin karamci aka bashi, cikin shauƙi ake buƙatar a gan shi, cikin jin daɗi muka so mu ga fuskar Malam Aminu Daurawa domin mu ji tunatarwa akan makomar matasanmu da kuma yanayin yadda matashi zai tsaya da ƙafarsa ma ta fuskar addini da mu'amalar siyasa. Muna ƙara kira da babban murya, jam'iyyar PDP mu tana hannun su Sardaunan Kano a yanzu. Muna gode Allah ya zama ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyya. Kira ne da babban murya da shi Alhaji Abdulkarim AA Zaura, jam'iyyar PDP ta faɗo hannun ubanmu. Mun sani cewar tsakaninka da Sardaunan Kano akwai fahimta da ƙaunar juna. Lokaci ne ida yanzu zaka dawo jam'iyyar da ta ginu akan irin aikin alkhairin da kake yi domin a ci gaba da taimaka al'umma.
Wannan ayyuka fa da ya ɗebo cewa ake da wuya fa in zai ɗore, yana magana zai jibanci lamuran matasa masu irin wannan ɗabi'u na sama da 10,000. Kana gani anya zai iya kaiwa gaci ya ɗauke nauyin waɗannan matasa ko in ma sun shirya?
Ai ba sabon abu ba ne, 10,000 sau dubu nawa AA Zaura ita maka a jihar Kano, banda mata iyayen marayu da waɗanda aka ringa mutuwa ana barin jarirai, ya ringa samo madarorin nan duk Kano. Mun ji a gidajen rediyo, mun gani a talabijin, mun gani a zahiri yadda aka ringa bawa marayu wanda ba su da nonon da za su sha madara kyauta, masu duk tsadar madaran nan. Mun ga yadda AA Zaura ya ringa ɗiban mutane har sama da 10,000 ya biya musu kuɗaɗen qualifying da NECO a nan jihar Kano. Mun ga AA Zaura ya sai motar kwana-kwana ta kashe gobara wacce ta tara ɗimbin miliyoyi, wanda ko gwamnati sai ta tsaya sosai da gindinta take iya samar da wannan mota a kowace jiha, amma AA Zaura isiyo irin wannan motocin. Mun ga inda isiya malamai, limamai da sauran ƙungiyoyi na addini manyan motoci domin gudanar da aikinsu na addini. Mun ga inda AA Zaura ya shiga ike tallafawa wa'anda gobara ta cinye kayayyakinsu a Sabon Gari da wa'anda suka ƙone a sha'anin gobarar nan ta masallaci da aka yi a Gezawa, da gurare daban-daban da ikai taimakonsa, gurare daban-daban da aikin da ike yi, sai da ka danganta shi da gwamnati. Wannan ita ce ta sa ba ma jam'iyyarsa. Billahi azim idan igan bai san ba, amma ina faɗa saboda irinsa muke buƙata a jihar Kano, irinsa muke buƙata a jam'iyyar PDP, irinsa muke buƙata a kowace irin jam'iyya.
Banda jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC ita ma ta riga ta ci amana talaka, ta riga ta yi wa talaka kashi a hannu, ta riga ta yaudar talaka, yaudarar da har abada talaka ba zai ƙara yarda da ita ba. Shi sa ba ma.
Saƙonka na ƙarshe a Baro?
Wallahi ni saƙona na ƙarshe, dan girman Allah, AA Zaura, yadda kake da aƙida ta son taimakon jihar Kano, da aƙida ta son taimakon talaka, da aƙida ta girmama manyanmu, baka rigima da kowa, kuma kowanne gidan siyasa kana girmama su, kuma kowanne mutum da yake jihar Kano ba zai ce bai ci gajiyar shigowarka cikin siyasa ba tun kafin ka zama. Ina kira da ka dawo gidan ɗan uwanka, masoyinka, ubanmu, jagoranmu, Sardaunan Kano a cikin jam'iyyar PDP. PDP duk shekarun da suke ciki, da na fili da na ɓoye, Allah ya yi mana maganin su, domin yanzu Sardauna yana cikin board of trustees na jam'iyya. Duk wannan shiyoyin kusan shi zai jagorance su. To dama ce ta same ka, kuma dama ce ita shi kansa Kwankwaso da yake sa kafarsa ake koro shi. Muna kiransa ina jam'iyyar PDP.